Mallam, ka ce ba ku yarda da an kashe ku zaɓe ba, to ko miye dalilin ka na cewa ba ku yarda da an kashe ku zaɓe ba?
Awo, gaskiya ina da dalili.
To miye dalilin ka?
Dalili na na cewa ba mu yadda da gaskiya an kashe mu zaɓe ba. Duniya kowa ya ji an yi magana cewa za a kawo kyaɓe, har an ka ba da hutu na kusan sa'a 4, an ka ce za a kawo kyaɓe. Muna jiran a kawo ta, ba a kawo ta ba, gada kawai an ka faɗi. Kuma Tangaza ba a sa ta ciki ba, ko ba haka ba?
Haka.
An ka taho kawai an ka waɗin wurin haɗin sakamakon zaɓe. Ejen ɗinmu mai girma Katukan Sokoto ya ta haɗe shi yo haɗari, ko da ya dawo kawai ya ji an haɗe sakamako wai PDP wai ta ci zaɓe. To kaga
Na sake.
To kamata ya yi misali, ka gane, da yadda ya tsari a bari sai ya dawo, tunda shi a agent. Ba a bari ya dawo ba, kawai an ka faɗi PDP ta ci. Sannan bancin wannan akwai runwa guda uku wadda ya kasance an kai overvoting ɗinsu, ko ba haka ba? An ka soke su. To kaga zaɓe bai kam inconclusive ne.
Awo, lalle tabbas.
Inconclusive ne.
Awo, inconclusive.
Ko ba haka ba? Mu muna ja gaskiya a dawo a koma yin wannan zaɓe na runhunan nan uku da ba a yi ba. Gaskiya.
Haka ana inconclusion kenan, haka sun kace ko?
Gaskiya.
Inconclusive.
Tun shi na an kai wancan lokaci.
To yanzu dai kana kira da INEC da su koma sana a to a inconclusion ko?
Gaskiya ina kira gaskiya ga mai girma kwamishinan zaɓe. Don.